Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمكم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sori. Insha Allahu wannan ita ce fitowa ta 115. Kuma niyya da manufa daga yau shine a ƙara ganar da ku, a ba ku labarin cewa mutanen nan da suka bi ku gidajenku, kasuwanninku, majalisunku, gonakinku a kan titi, a cikin kasuwa, da makarantu da majalisu da masallatai, suka yi maku 'yan murya don ku ba su ƙuri'a, suka yi maku alƙawurra don ku ba su ƙuri'a, suka yi maku takutuha ta ƙuri'a, suka ce ku ba su amanar rayuwarku, rayukanku da dukiyoyinku da mutuncinku da 'yancinku, cewa idan kun ba su za su riƙe amana, za su kare rayuwarku da mutunci da dukiyoyinku. Muna so mu gaya muku cewa wa'annan bayan Allah suna nan suna cin amanarku, suna nan suna yaudararku, suna nan suna firgita ku, suna tsoratar da ku, so suke ku rufe bakin ku kasa yin wata magana. Suna nan suna take muku 'yancinku. Tunaninsu gobe ba za ta zo ba. Shekara ta 2023 ga ta nan har ta zo, har ta wuce, har an yi zaɓe, kuma maciya amana za su ji kunya insha Allah. Wannan fitowa ita ce dai mai taken nan na mutum ɗaya, sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta. Lalle akwai alaman manya-manyan tambayoyi a cikin wannan al'amari. Amma kafin nan ga saƙonni. Kowa ya sani cewa an yi sata a KSTA Katsina. An kafa kwamiti ya yi bincike. An faɗi sunayen mutane wanda mun bayyana sunayensu a cikin wannan shirin cewa su mai da kuɗi. An ce wasu a kore su. Muna jira a gaya mana cikin wani asusu aka mai da kuɗin nan da aka sata fiye da miliyan 300. Wa'anda suka yi satan nan suna nan a cikin gwamnati, an cancanza musu wurin aiki. Yaushe za a bar aiki, ko kuwa haka za a ci gaba da rashin kunya ta mulki? 'Yan gratuity da 'yan casual da 'yan kwangilan da aka riƙe ma kuɗi, da harka ta maganar motocin ƙananan hukumomi guda 114, da 'yan makarantar da ke koyan aikin asibiti a Kankiya da Daura wanda ake riƙe da haƙoƙinsu na wata 9, da 'yan makarantar da aka hana scholarship, da kuɗin WAEC da aka ƙi biya ma 'yan makaranta, da iyayen yaran da aka tallabo ƙeyarsu su 20 aka dawo da su daga Jordan bayan ba su gama karatu ba. Ku yi ta haƙuri, ku yi ta addu'a. In an fi ƙarfinku, Allah ya fi ƙarfin kowa, Allah ya fi ƙarfin komai. Duk wanda yake jin ana zalunta sa a jihar Katsina, ko an tauye mashi haƙƙinsa ko an tauye mata haƙƙinta, ku yi ta addu'a, ku yi ta Allah ya isa, don Allah ya isa. Kuma shi ya ce a yi Allah ya isa idan an zalunci. Ku yi ta Allah ya isa, ku yi ta addu'a, ku yi ta azumi, ku yi ta ƙiyamun laili, ku yi ta kunutu. Wallahi kuna zanne sai dai ku ga haƙƙinku ya fito, don ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Har in dai Allah zai darkake Ƙaruna da Hamana da Fir'auna da manya-manyan azzalumai da suka biyo bayansu, ina irin wa'annan mutanen za su kai labari? Allah ya fi ƙarfin kowa kuma ya fi ƙarfin komai. A yi ta addu'a, kuma insha Allahu za a samu ijaba. Ai lokacin da tsanani ya tsanani, Ƙaimi ya ƙaimi, damuwa ta damuwa, tashi hankali tashi hankali. Musulmin mutanen garin Makka cewa suka yi, mata nasarullah, yaushe ɗauki zai zo mana daga wajen Allah? Can sai suka ji murya, ala ku saurara, inna nasrullah qarib. Suna ta addu'a, Allah ya ce musu ku yi haƙuri, gab da gab insha Allah sauƙi zai zo, nasara za ta zo, mafita za ta zo, ku yi ta addu'a, insha Allah akwai nasara gab da gab, kusa da kusa. Duk wani wanda yake zalunta mutanen jihar Katsina da sani ba a jahilci ba, yake cutar su, yake cin amana su, yake sanadiyar rasa rayukansu da dukiyoyinsu, insha Allahu mutanen jihar Katsina za ku samu nasara afuwajan afuwajan, kuma za ku yi dariya, kuma za ku yi annashawa, kuma za ku yi walima ta murna, dan ɗaya bayan ɗaya duk sai Allah ya raba mu da su insha Allah. Wannan shirin yau ci gaba ne ga shi ne shiri na uku na mutum ɗaya, shi ne shiri na huɗu, mutum ɗaya sunaye daban-daban, ranakun haihuwa mabambanta, kishi na huɗu. Shi wannan shirin shiri ne game da wani jigon siyasar Katsina ko dan dole, ubangidan mafiya 'yan siyasar Katsina. In ka ce mai shugaba ba ka yi kuskure ba, kuma shi in ka ce mashi babban chairman ya isa. Wasu suna ce mashi ba da kowa kake masabaha ba da hannu, kuma gashi babban ɗan kwangila mai yawan ciyarwa ga mabukata, mai ba da kujerun hajji da umura kyauta ga dubban mutane, mai mangalar kuɗi, sahibin mutanen Nijar da Yemen da Maraɗi da Togo, hamshakin ɗan kasuwa a gida da ƙasashen duniya, mai ƙudurin ya zama cikin manya-manyan dattawan Katsina, kuma shugaba ne, kuma ubangidan wasu 'yan boko ne na Katsina, kuma babban amini na kud da kud na gwamna, kuma shi ne ubangidan duk wani naɗaɗɗen jami'in gwamnati. Ba domin wasu abubuwa ba, da ya zama gwamnan jihar Katsina tuni. Sahabi ne a da na Mustapha Mumtaz Inuwa, Mumtaza Inuwa, ubangidan mataimakin gwamna ne, ubangidan 'yan majalisu gaba ɗayansu. Babu mai taka mashi birki duk illahirin jihar Katsina. Aboki kuma aminin sarki. Kifi ya iya ruwa, damina ga ni'ima ga damshi kuma ga talallabiya. Zan iya kwana ina masa kirari. Ya kamata mai wannan ɗabi'un da halayen da cika fuska bai kamata a same shi yana ƙarya ba, saboda ƙaryar shi za ta shafi siyasar jihar Katsina baki ɗaya, kuma tana shafa. Za ta shafi arzikin jihar Katsina, za ta shafi tsaro na jihar Katsina, za ta shafi dukiyar mutanen jihar Katsina. Ba abin da ba za ta shafa ba. Don daga inda aka samu babban mutum fitacce a cikin mutane aka same shi da ƙarya babba ko ƙarama, to wannan al'umma za ta samu kanta a cikin matsala. To sai aka samu cewa gwamna maƙaryaci, wasu maƙarraban gwamna maƙaryata, to kuma ga aminin gwamna ya yi ƙarya, mai arziki, mai taimako, ɗan kasuwa, ɗan siyasa, aka same shi ya yi ƙarya. To irin wa'annan ƙarerayin su kansu in ka tara su sun isa su sanya Katsina a cikin wannan hali na talauci da yunwa da fatara da kashe-kashe da zubar da jini da rashin kwanciyar hankali. Wannan babban jigo shine Alhaji Ɗahiru Barau Mangal.
A wani tashi sai ya tafi banki na Access Bank, sai ya buɗe wasu akawun guda biyu. Cikin takaddun da ya cika na banki wanda rantsuwa ne, na yi imani na tabbatas cewa dukkan labarin da na ba da game da kaina a saman wannan fom gaskiya ne, sannan a sa hannu. Sai ya ba da kwanan watan haihuwarsa, ya ce an haihe shi 15 ga watan 12 1949. Ha, sai kuma ya sake zuwa wannan Access Bank, wa'annan akan guda biyu, sai buɗe cewa sunana Ɗahiru Barau Mangal, an haife ni 15 ga watan 12 1949, 1949. A wannan Access Bank kuma, abin mamaki, sai ya buɗe account ga wani sabon sunan shi. A wannan Access Bank account sunan shi Odamel Am Iwosomba. Haka dai ya buɗe account da sunan shi, kuma a wannan sai ya ce ga sunan shi Odamel Am Iwasomba, sai ya ce an haife shi 21 ga watan 2 1951. A wannan dai Access Bank ya buɗe da suna wanda kowa ya san ba sunansa ba ne ba, amma account ɗinsa ne da sa hannunsa da komi nasa, kuma kwanan watan haihuwar shi ya sha bamban da sauran Access Bank guda biyu. Sai kuma ya je UBA, ya buɗe wasu account guda biyu. A nan kuma sai ya cika fom, ya ce an haife shi 30 ga watan 1 1956. Kun ganin mun samu kwanan wata uku kenan, mun samu 49, mun samu 51, mun samu 56. To kuma sai ya tafi Zenith Bank, ya tafi Access Bank, ya tafi UBA, ya tafi Keystone, ya ƙara zuwa Access, ya je Eco, ya je GTB, ya je Sterling, ya je Unity Bank, ya ƙara zuwa Unity, ya ƙara zuwa Unity, ya ƙara zuwa Unity, ya je Access, ya je Sterling, ya je Access, duk ya buɗe account lokuta daban-daban. A nan wurin sai ya ce an haife shi 31 ga watan 1 1956, 31 ga watan 1 1956. Sai ya sake zuwa Unity Bank, ya ƙara zuwa Unity Bank, sai ya ce masu kwanan haihuwarsa 17 ga watan 2 1956. Sai ya sake zuwa Zenith Bank, sai ya ce an haife shi 5 ga watan 5 1965. Sai ya sake zuwa Keystone, duk da sunansa Ɗahir Barau Mangal, Ɗahir Barau Mangal, Ɗahir Barau Mangal. Da ya sake zuwa Keystone sai ya ce an haife shi 16 ga watan 10 1990. Sai kuma ya sake zuwa Access Bank, ya buɗe suna account da suna Rabi'u Ɗahiru, shi kuma ya ce an haife shi 14 ga watan 2 2006. Duk shi ke sa ma account ɗin na hannun da nashi. To abin tambaya na shine, shin da Allah babban mutum irin wannan hamshakin ɗan kasuwa, aminin sarki, aminin gwamna, aminin sarakai, aminin gwamna, babban ɗan kasuwa ciki da waje, mai ciyarwa kyauta, mai ba da kujerun hajji da umra kyauta, mai ba da ɗakuna Jidda da Makka da Madina zuwa ga mahajjata da umra kyauta, menene ribarsa na ya ƙarya shekarar da aka haife shi? Ita fa ƙarya, komin ƙarancinta, sai ta zama ma ɗan adam dama na sani. Sunnan manzo da kuma koyarwar sira ita ce duk wanda ya yi ƙarya sai ya yi ha'inci, duk wanda ya yi ha'inci sai ya yi cuta, duk wanda ya cuta sai ya yi ƙarya, duk wanda ya ƙarya sai ya yi rufa-rufa, duk wanda ya rufa-rufa sai ya sama da faɗi, Duk wanda ya sama da faɗi sai ya ƙara dawowa ya ci gaba da yin ƙarya don ya kare wannan abubuwan na ƙarya. Menene riba ƙarya? Shugabannin al'umma da shugabannin siyasa da abokanku, kusan cewa irin wannan ƙarya da kuka ɗauka ba komi ba, wallahi tana taka rawa wajen durmiya al'umma cikin bala'i da tashin hankali da talauci da yunwa da rashin kwanciyar hankali da zubar da jini da lalacewar dukiya. Sai ka ga mutum na fama da ibtila'i, tashin hankalin yau daban, na gobe daban, na jibi daban, karayar arziki daban, can asara daban, can tashin hankali daban. In aka yi rashin sa'a, maimakon ya duba kansa, ya diba wala Allah abubuwan daga wuri suka samu asali, sai ya ta cewa wane ne ya mani, wane ya jefe ni, wane ya man ɗibbu, wane ke jifata, wane ke yin kaza. Inda za a natsu a dawo cikin gida a yi tambaya, sai mutum ya gane cewa ashe 'yan abubuwan nan ƙanana da aka raina irin su ƙarya su ne dalilin wannan ibtila'i ga kai, ga kawuna, ga na kusa, ga na nesa, ga kuma al'umma baki ɗaya. Ba su ci ba su sha ba su ta gaba bala'i na ta faɗa masu wani shugabanninsu maƙaryata ne. Ba wai shi kaɗai ba, da yake da kud da kud. Dan yau in baccin tsarin mulki bai da ba, in ka ce mai shi ne gwamnan Katsina, ka yi daidai, amma dai kawai bai tsaya zaɓe ba, bare ya ci zaɓe, bare a rantsar da shi. Amma lalle kowa ya san cewa ya fi gwamna, ya fi mataimakin gwamna, kuma duk ya fi ƙarfinsu, kuma sai abubuwan da ake yake so za a yi. Wanda ke da irin wannan matsayi, ai kamata ya ba wanda bai iya kalla ya gaya masa gaskiya, ba a same shi a cikin maƙaryata ba. Wannan taimakon da irin wa'annan shugabannin sai shi ne dan Allah su daina ƙarya, su san aibin ƙarya na shafan mutane. Zan ƙara maimaitawa. Wani ya zo zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ina so in shiga musulunci, amma gaskiya ina da matsala. Na samu labari daga waɗanda suka shiga musulunci baya kaɗan cewa a musulunci an hana shan giya. Ni kuma a bakinsa, ni kuma ya Rasulullah, gaskiya ba zan iya barin shan giya ba, ta riga ta zama min jiki permanent. Ya Rasulullah, ka yadda in shiga musulunci amma in ci gaba da shan giya? Annabin rahama, annabin hikima, nabiyu tauba, nabiyu rahama, sai ya ce mashi, tun da ka ba da sharɗi, ni ma bari in ba da sharɗi na. Na yadda ka ci gaba da shan giya, amma kuma bari in gaya ma hukuncin shan giya a musulunci akan musulmi kafin ka shiga. Kuma ni ma ka yi man alkawari ɗaya, ka yi man alkawarin cewa ba za ka yi ƙarya ba har rayuwarka ta ƙare, ba za ka yi ƙarya ba. Kuma duk lokacin da ka sha giya, tun da ka yarda ba za ka yi man ƙarya ba, ko kuma ina son ka ba za ka yi man ƙarya ba, ka zo ka ban labari, ya Rasulallah, na sha giya, ni kuma in tabbatar maka da haddi na bulala. Ka yarda? Ya ce na yarda. Ya tsammanin abin nan wasa ne, aka ba shi kalma ya karɓa, ya tafi. Dare na yi, ya tafi mashaya, aka ci ko mashi ƙoƙo da giya, ya ɗauka ya zo ya kai baka, sai ci to ƙara ƙaƙa ƙaƙa, akwai matsala nan wurin. Na yi alkawari ba zan yi ƙarya ba, na yi alkawari in na sha giya zan je in gama annabi. Annabi ya alkawari cewa Allah ya riga ya saukar da hukuncin shan giya, bulala zai mani, kuma ya ce mani a bayanan jama'a za a yi bulala nan, kuma sai an tara mutane. Ƙarshen ta cikin waɗanda za a tara akwai matana, akwai ƴaƴana, akwai jikokina, akwai surukaina, akwai baffana, akwai gwagguna, akwai maƙwabtana, akwai maƙiyana ma. Duk gaban su za a mana abin nan. In tashi in ga shiga cikin kunya, da wannan kunyar gumma ya haƙura da giya sai a jiki. Haka ya ta yi kwana bayan kwana, sati bayan sati, wata bayan wata, kai da ƙarshe dai ya ce bari dai in haƙura da giyan nan, dan da in yi ƙarya a min wannan tu'annatin, gumma in bar shan giya. Sai ya bar giya saboda sanin haɗari. Kuɗi ba sabuwar musulunta kenan, ya san haɗarin ƙarya bai yi ta ba. Bare ku da aka haifa a cikin musulunci.